Afnan mai saurin kuka ta ci kukanta ta gaji har ta yi bacci. Yana shigowa tare da mashin ɗinsa ya kulle gidan, ya jingine mashin ɗin ƙarasawa ya bedroom ɗin Afnan, samun ta yi ta yi bacci. Haska fuska ta yi da fitilar wayarsa kasancewar babu wutar NEPA. Ganin hawaye bushe a fuskarta ya sa shi cewa Allah sarki baiwar Allah, ya koma ɗakinsa alwala ya kwanta. Tunanin yarinyar ne yake masa yawo a ƙwaƙwalwarsa. Tabbas ya san in har Afnan ta san labarin nan to kashinsa ya bushe, don wallahi za ta iya barinsa. Ya san Afnan ba ajinsa ba ce, mahaifinta na da dukiya ta ban mamaki amma ta zaɓe shi. To wai shin ita haihuwar nan ba ta Allah ba ce ba da za a yi mai haka? Ganin yana shirin yin saɓo ne ya sa shi yin shiru, yin addu'a bacci mai nauyi ya kwashe shi. Washe gari an tashi da sanyi sosai. Bayan sun yi sallar asubahi, Afnan ta koma ɗakin Haisam baccin safe. Bacci mai nauyi ya awon gaba da su, ba su suka farka ba sai misalin ƙarfe 10 na safe. Afnan ce ta fara buɗe ido ta zare jikinta a Haisam, gyara gidan ta yi ta koma ɗora abin karyawa. Tana gamawa ta shige wanka. Jera kayan shayin ta yi a kan tebur, kana ta nufi ɗakin Haisam. Tana shirin tashin sa ya fara salati. Kwantowa ta yi kan cinyarsa ta ce, "Barka da safiya, ruwan wanka ya kammala." "Ok, to taya ni cire kayan." Taya shi ta yi suka shiga toilet ya wanka. Yana fitowa ta taimaka masa ya shafa mai. Ta ciro masa kaya ya sanya, shadda ce green. Ta ji aiki ta linka kamar sabon ango, sai wani shegi yake zubawa. Bayan sun gama breakfast ne ya dube ta cikin tausayawa. Zai yi mata magana ya fasa. Afnan ta lura da yanayinsa ta ce, "Akwai magana a bakinka ko? Gaya min me ya faru." Haisam ne ya marairaice fuska kamar mai shirin kuka ya ce, "Lovely, mama ce." Mama ta ce, "Me? Ina jin ka." Shiru Haisam ya yi kana ya ce, "Aure take son ƙara." A razana Afnan ta miƙe lokaci ɗaya, hawaye suka cika mata ido. Ta duba Haisam da kansa yake ƙasa ya haɗa ido da ita. "Hmm" kawai Afnan ta ce, ta shige bedroom ta janyo akwatinta wanda ta ɗibi kayanta na kwanaki da ta yi yaji. Shirin sa hijabi take yi Haisam ya sha gabanta ya ce, "Don Allah ki saurare ni, ki yi haƙuri." A faɗace ta dube shi ta ce, "A halin yanzu ba na ƙaunar jin sautin muryarka, ka bani waje in tafi gidan iyayena. A da ba na tunanin tafiya gidanmu, yau kam wallahi ba zan kwana a nan gidan ba." Kuka take yi mai ban tausayi. Ta juyo da jajayen idanunta ta ce, "A da ana yi min gori na kan jawo shi, wai yau da bakinka ne yake gaya min maganar aure, kai da kanka kamar a mafarki." Haisam ya magiyar duniya Afnan ta ƙi yarda ta zauna. Komawa bakin ƙofa ya da gudu ya tare yana kallonta. "Amma na ce dai kar ki fita ko?" Idanunta suka rufe ta ce, "Koma me za ka ce ka ce, don wallahi ni kam na gaji da gorin da ake yi min." Ta ƙarashe maganar ta share hawayen da suka kwaranyo mata. Kasancewarta doguwa kuma mai ƙarfin jiki ta shammaci Haisam ta tura shi gefe ta ja akwatinta ta fice. Tsabar ɓacin rai har ta zo bakin titi ba ta lura ba saboda tsakaninsu da ɗan tafiya. Mai mashin ta tare ta ce kai ta unguwarsu. Ɗora akwatin ta ita ma ta hau suka ɗauki hanya. Suna isa gidan ta buɗe jakar hannunta ta miƙa masa kuɗin shi. Kasa shiga gidan ta yi da rabanta da gidan za ta kai wata 6 tunda ta taɓa kawo ƙara mutanen gidan suka kore ta. Bata sake bi ta kan gidansu ba. Cikin sanyin jiki ta ja akwatinta ta buɗe gate ɗin ta shige. Jikinta ne kuma sanyi saboda tana tunanin abin da za ta je ta tarar. Buɗe ƙofar da za ta yi da za ta sada ta da ɗakin mahaifiyarta ta buɗe ƙofar. Ganin babu ya sa ta samun waje ta zauna. Jin alamun shigowar mutum ya sa ta daidaita nutsuwarta. "Me zan gani? Na ce me zan gani? Uban me kika zo yi min da akwati?" Cikin kuka Afnan ta gangaro daga kan kujerar da take zaune ta ce, Mama, ki yafe min don Allah. Haisam ne zai ƙara aure. Aure, cewar Momi. Da kyau, kin ga irin abin da muke jiye miki ko? Dadi ne ya shigo yana cewa, me nake ji kamar hayaniya? Hango Afnan ne a durƙushe a ƙasa ya ce, me kika zo yi? Bakin canja iyaye ba ne. Dadi, wallahi ba haka ba ne, ku yi haƙuri. Momi ce ta ce wai aure mijinta zai ƙara shi ne ta zo. Dadi ne ya ce to ta tattara ta koma, ai mijin ta zaɓa a kanmu. To ta je ta riƙe mijin. Suna tsaye a kanta suna zazzaga mata masifa. Dama kuma ta san za a yi haka, amma za ta jure koma menene da zai faru. Ficewa Dadi ya ba tare da ya ce komai ba, Momi ce ta zauna a gefen kujera ta ce, in har kina son farin ciki na, to wallahi sai dai ki bar auren wannan munafikin dan ba mu da mu gaji tsiya ba. Har me ya ci da zai wulaƙanta ki? Cikin shekar kuka ta ce, Momi, ba zan iya rayuwa babu Haisam ba. Mari Momi ta wanka mata ta ce, uwarwa kike gayawa haka? To ke da Haisam kun yi hannun riga, in har ina da rai da lafiya to babu ke babu ɗan talakawa. Momi ta ƙarashe maganar tana nuna ta da yatsa. Kuka Afnan ta saki tare da kwantar da kanta a kujerar da ke gefenta. Momi na fita da ɗakin anti ta yi, anti na ninke kaya ta zauna gefen gadonta. Cikin ɓacin rai ta ce, yarinyarki ta dawo wai miji zai ƙara aure. Aure kuma, cewar anti, me ya tara da har yake tunanin ƙara aure? Mu dama ba san auren nan muke yi ba, kawai ta zauna Allah ya fito mata da wani. Don wallahi wannan yaron ba kalar Afnan ba ne. Momi ce ta ce gane min hanya dai. Ana haka suka jiyo sallamar anti Ummi ta shigo, nan fa hira ta kauri suka fara ba ta labarin Afnan ta dawo gida. Cikin rashin jin daɗin maganar tasu ta ce, wai me yasa kuke haka ne? Ba kwa tunanin mai kuɗi da talaka. Duka Allah ne ya yi su, kuma akwai lokacin da Allah zai azurta talaka. Momi ce ta duba anti Ummi ta ce, duk da haka dai, girgiza kai anti Ummi ta yi don ta san ba sa jin kira sun yi nisa. Anti da ke gefe tana yi wa anti Ummi kallon wulaƙanci, ta juya kai kanta gefe guda ta ci gaba da ninke kayanta. Washegari mama ta yi sammako da sassafe lokacin ƙarfe 7. Bubbuga ƙofar gidan Haisam ta fara cikin gaggawa. Haisam da ya farka daga baccin asuba ya miƙe yana miƙa ya isa bakin ƙofar ya buɗe. Ganin mama ya sa shi ɗan durƙusawa ya ce, barka mama, sannu da zuwa. Yawa kawai ta ce ta raɓa ta gefen sa ta wuce. Ganin gidan ba inda ta saba gani ba ya sa ta cewa, ina matar gidan? Sosa kansa ya kana ya ce ta tafi unguwa. Buɗar bakin mama ta ce Allah ya sa in ta je kar ta dawo. Shi dai Haisam burinsa ya ga fitar mama lafiya. Ganin ba shirin fita take ba ya sa shi jingina da bango. Mama ce ta dube shi ta ce, insha Allah nan da sati 5 ka zamo ango da yardar Allah, za ku shekara da jariri. Allah ya sa kawai, Haisam ya ce don ba shi da amsar da zai bata. Juyawa ta za ta fice ta juyo ta ce, ya kamata ka je wajen yarinyar ku fahimci juna ko? To, Haisam ya ce da alamun ƙaguwa a fuskarsa. Mancewa ta yi da sallamar ma ta fice. Alhamdulillah, Haisam ya ce ya koma ɗaki yana cewa, da me zan je? Ga Afnan ba ta gida, ga mama ta zo min da wani batu. Gaskiya ban san ina zan sa rayuwata ba. Yau kwananta 2 a gidansu, hakan ya yi wa Dadi daɗi kasancewar ya fi son ya ga duk zuri'arsa sun auri mai kuɗi. Zaune suke da rana kowa da farfesu a gaban shi, Afnan waya ce a hannunta ta gwada namba Haisam shiru ta ƙi shiga. Hakan ya sa ta shiga damuwa ta ce wayyo Allah. Hankalin kowa na falon ya dawo kanta. Momi ce ta ce to me ya faru kuma? Sunkuyar da kai Afnan ta ce babu komai. Dadi ne ya ce yanzu so nake yi wannan yaron ya zo ya baki takardarki, kin ga za ki fara sabuwar rayuwa ko? Uhun kawai Afnan ta ce, kana ta mai da hankali ga abin da take ci ta ajiye wayar a gefe. Suna kammala ciye-ciyensu mai aiki ta kwashe kayan ta kai kicin. Afnan ce ta miƙe ta nufi ɗakin ta na da Lokacin tana budurwa. Fadawa makeken gadonta ta yi wanda fentin jikinsa pink ne, kifa kanta ta ya filo ta fara rera kuka. Tana da na sanin fitowa daga gidan mijinta. Me yasa ta yi haka? Anya ta yi wa rayuwarta adalci kuwa, ko dai za ta gudu ne? Wata zuciya ce ta ce, in har kika gudu to za ki janyo wa kanki mummunan hukunci a wajen Daddy da Anti Bilki. Mama na koma gida ta fasa asusunta, kuɗi ta ƙirga sun kai 20,000, kuma duka kuɗin da ya sami ke bata ne take tarawa. Guda ta rangaɗa wanda haka ne sanadiyyar jiyo da hankalin matan gidan. Tana jin alamun tafiya ta danne kuɗin a ƙasan cinyarta ta ce, kowa ya watse, ba komai nake ci ba, duniyar ce ta min daɗi. Komawa suka yi don suna tunanin faɗa irin na mama. Suna komawa ta janyo kuɗin ta gyara su a lalita. Ficewarta ta yi a gidan. Wata dillaliya da ke kusa da su tana sai da kayan ɗaki da botikaye da kuma sauransu na amfani, sababbi da tsofaffi. Da sallama mama ta shiga gidan, samun dillaliya ta yi a zaune tana ƙirga kuɗi. Cikin fara'a da sallamar mama ya sa ta gyara zama ta ce, barka da zuwa. Yauwa, mama ta ce, ina son kayan sa lalle, botiki da kofin silba da kwano shi ma na silba. Magajiya ta ce, an gama, kuɗinki 5,000. Cikin rawar jiki mama ta miƙa dillaliya kuɗin aka haɗa mata, cewa ta yi sai zuwa dare za ta zo ta ɗauka don munafukai sun yi yawa. Tafawa suka yi kana mama ta fice. Bayan isha'i mama ta yafo gyale ta hanyar gidansu Magajiya. Samun kayan ta a gefe a baranda ta ajiye mata. Da jin sallamar mama ya sa Magajiya fitowa ta nuna wa mama kayan. Ɗauka ta yi ta fice kai tsaye gidansu ta nufa. Sai da ta leƙa babu kowa a tsakar gidan sannan ta wuce. Washegari da ta shiga kasuwa ta siyo kayan buƙata, tana dawowa baba yake tambayar ta ina ta je. Magana aure Haisam ta yi mashi, da yake shi ma kamar ta gama da shi ya sa shi yin shiru. Wata ƙanwarta ta kirawo suka shirya kayansu, lambar Haisam ta kira, cikin sa'a ya ɗaga. Maza maza ka zo mana, ta ce masa. Cikin sauri ya ce, gani nan zuwa. Ba ɗau lokaci mai tsayi ba Haisam ya ƙaraso gidan, da sallama ya shiga, ganin mahaifiyarsa da ƙanwarta ya sa shi durƙusawa ya gaishe su. Amsawa suka yi cikin fara'a. Mama ce ta duba Haisam ta ce, ya maganar sadaki? Zan yi magana, zan yi magana, mama ta ce. Wallahi muddin kai min wata magana ba ta wacce ba ta shafi na Maimunatu ba, sai na saɓa maka. Cikin sanyin jiki Haisam ya ce, sati mai zuwa zan ba da. Akai nawa suka ce? Mama ce ta ce, ba su yanke ba, amma zan kuma tura manya. Ok kawai Haisam ya ce, kana ya miƙe ya fita. Bayan ya miƙa musu 500-500 ya gaba, albarka suka shiga sanya mishi, shi kuwa ya gaba. Tun daga wannan rana Haisam ya zamo ba shi da walwala, yana tunanin zuwa gidansu Afnan yana tsoro saboda ra'ayinsu ta riƙau da suke da shi. Da komawarsa gida ya yi wanka ya janyo filon Afnan ya rungume yana jin kewar matar shi. Cikin sanyin jiki ya janyo wayarsa ya fara lalubar lambar Afnan. Cikin rashin sa'a ya ji a kashe. Tsaki ya mai da kansa ya kwanta yana tunani daban-daban. Wayyo Allah, wai me yasa Afnan za ta yi min haka? An yi magana ta ce tana so na, to wai shin haka son yake? Miƙewa ya nufi toilet ɗin ɗakin Afnan ɗin cikin sanyin jiki. Alwala ya tada sallah, lokacin ana yin sallar isha'i. Nafila ya kai kukansa ga Rabbul Izzati, ya dawo ya kuma gwada lambar Afnan, cikin sa'a ta shiga. Wani sanyi ne ya ziyarci zuciyarsa lokacin da ya ji sautin muryarta ta doki dodon kunnen shi. Limshe ido yayi yana saurarar sallamarta. Hakika ya yi kewar matarsa, sai dai a halin yanzu yana ganin kamar ba za ta dawo gare shi ba. Jin shiru ya sa Afnan cewa, mai wani ka yi shiru kuma lafiya? Haisam ne ya ce, ina fa lafiya, kina gani tunaninki yana nema Sa ni cikin uƙuba. Wallahi kar ki ɗauki haƙƙina. Kin san dai ban baki izinin tafiya ba ko? A halin yanzu ba zan iya jure rashin ki ba a kusa da ni, wallahi kin hora ni. Wani laifi na yi miki da har kike ƙoƙarin azabtar da ni? Kalaman mijinta suna shigar ta a hankali, ƙara rungumo filan da take zaune a kujera ta yi, kana ta yi raurau da idanu ta ce, "Zan dawo mijina, don Allah kar ka yi fushi da ni, zan dawo." Ƙara sassauta murya Haisam ya yi ya ce, "To yaushe za ki dawo in yi miki tanadi na musamman?" Murmushin yaƙe ta ce, "Zan dawo, surprise zan yi maka." "Ok, to Allah ya dawo min da ke lafiya." Suka ajiye wayar. Mami da ke tsaya kanta ta ce, "Ke da mara zuciyar nan kuke waya ko? To babu maganar komawar ki gidansa, kar ma ƙara ji, wallahi zan saba miki." Sun kuyar da kai Afnan ta yi ta ce, "Momi, ki haƙuri don Allah, ba zan sake ba." Wucewa Momi ta yi ba tare da ta bi ta kanta ba. Washe gari Haisam ya gyara gida, ya wanke, ya sa turaren wuta, ya gyara gado, ya wanke toilet, yana ta farin ciki, komai cikin zumuɗi yake yi. Yana gama gyare-gyaren ya shige wanka, yana fitowa ya shafe jikin shi da turarruka masu ƙamshi, ya ciro da kakkiyar shaddarsa mai kalar ruwan toka ya sa, ya kuma feshi jikinsa da turarruka daga kansa ya yi. Ƙarfe 11 na rana. Ƙara gwada lambar Afnan ne, jin shiru ta ki shiga ya sa shi doka tagumi.